Alama dai har yanzu tsugune bata ƙare ba dangane da juyin mulkin wato ƙasar Nijar da sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Yanzu haka dai za a iya cewa wani sabon al'amari na ci gaba da faruwa sakamakon wato Najeriya wato a ta samu damar tura sojoji ƙasar ta Nijar ba. Sai dai kuma yanzu haka Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, zababben shugaban ƙasar Najeriya, ya buƙaci da ƙara ƙaƙabawa ƙasar ta Nijar takunkumi sakamakon dai bijirewa da kuma kunnen ƙashi da ta yi wa wato sojojin na ECOWAS. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana sharing, ku yi like kan bidiyon, ku tafka muhawara dangane da waɗannan abubuwa da ke faruwa tsakanin Nijar da Najeriya da ma ƙasashen duniya. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙasar Rasha wato ta fara wato wani atisaye ko kuma ƙoƙarin ma'ana taimaka ma ƙasar ta Nijar tun bayan da Nijar ɗin ta nemi gudunmuwarta a ranar da dai wato gudunmuwa wato ma'ana wa'adi ya ƙare da ECOWAS ta aikawa Nijar ɗin. A kuma wannan rana ne ƙasar ta Nijar ta fara neman taimakon wato ƙungiyar Erdogan, wato ma'ana wasu sojoji ne a Rasha wanda kuma suna ɗaya daga cikin manya-manyan rundunar da wato ake tsoronta a duniya ma baki ɗaya, kuma suke da matuƙar wato kayan aiki da suke iya tunkarar kowace ƙasa. Ƙasar ta Nijar kuma ta nemi tallafi da kuma agajinsu dangane da rikicinta da wato da ECOWAS da kuma wato ita juyin mulkin da suka yi a ƙasar. Yanzu haka dai abin da ke faruwa shine kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kanan farko ma'ana ya nemi a ƙaƙaba wa ita wato ƙasar ta Nijar takunkumi. Hakan dai yana nufin cewa kenan yanzu Nijar za a sake sa mata wani takunkumi a daga Najeriya wanda za a iya cewa zai ƙaru zai ninku bayan katse wutar lantarki da kuma wato a katse duk wata hulɗa ta shafi Najeriya da Nijar ɗin, wanda kuma tuni dama tun a wancan sati wato hukumar kwastam a ta datse wato bodar ta ta ƙasa wacce ta nan ne mutane ke samun shiga ƙasar ta Nijar cikin sauƙi ba tare da sun wahala ba. Yanzu haka ne dubun dubatan manya-manyan motocin dakon kaya ne wato suka maƙale a iyakan Najeriya da Nijar, a musamman ɓangaren Illela, Katsina da kuma Maigatari a Jigawa da sauran wurare. Hakan ya faru ne sakamakon takunkumin farko wato da Najeriya ta fara ƙaƙaba ma Nijar. Kuma yanzu haka ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a wannan rana ya yi kiran wato da a sake ƙaƙaba ma Nijar ɗin takunkumi. Hakan dai zai iya ƙara wato wahalhalu da kuma wasu al'amura da za su ƙara cakuɗewa. Wannan dai za a iya cewa juyin mulki tabbas bai yi wa wato mutane da dama daɗi ba. Juyin mulkin dai ya fara shafar wato wasu ƙasashe a na wato kusa da Afirka wanda suke dab da wato jamhuriyar Nijar ɗin. Yanzu haka kuma abin da ke faruwa a arewa, za a iya cewa juyin mulkin na Nijar ya shafi wato jihohi da dama irin Zamfara, Katsina da kuma Sokoto da Jigawa da Kano da wasu sauran dai wato state wanda za a iya cewa suke dab da wato shiga Nijar ɗin. Wannan dai takunkumin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya nemi a ƙara ƙaƙaba ma Nijar ɗin, za a iya cewa shi ma zai iya jefa ta cikin wani yanayi. Tinubu dai na yin wannan ne domin ganin cewa shi ne shugaban ECOWAS kuma da ya kamata a ce ya motsa. Duk da yake dai wato buƙatar Tinubu ba ta biya ba akan Nijar ɗin na neman wato tura sojoji, wanda tuni za a iya cewa sojoji da aka wato ya nema a bashi, majalisa ba ta amince da wannan tsari ba. Hakan dai ya matuƙar burge mutane ƙwarai da gaske a 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya sun yi murna da wannan mataki da 'yan majalisa suka ɗauka wato na ƙin tura dakarun Najeriya zuwa ƙasar ta Nijar. To yanzu haka dai za a iya cewa wato a juyin mulkin tun bayan bijire ma wancan umarni na ECOWAS wato dai ana ci gaba da zaman ɗarɗarniya ne, domin kuwa kowane lokaci wato Faransa da ECOWAS za su iya wato a afka ma Nijar ɗin. Wannan shine babban dalilin da ya sa wato ake ci gaba da yin addu'o'i a faɗin ƙasar ta Nijar da yawancin masoya.